Gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ta bayar da kulawa ta ɓangarori daban-daban, musamman ta ɓangaren lafiya, inda ta gyara asibitoci sama da 116 a faɗin jihar, da kuma bayar da muhimmiyar kulawa a lokacin da cutar ciwon ɗan sanƙarau ta bayyana a jihar Sokoto. Kwamishinan Lafiya na jihar, Honorable Faruku Abubakar Wurno, ya sanar da hakan ne a lokacin da yake zantawa da wakilan Hausa Bakwai TV game da abin da ya shafi ci gaban lafiya a jihar Sokoto. Ga abin da yake cewa.
Ci gaba gwargwado ta kowane gefe. Kashe kiwon lafiya ya kasu kashi uku. Akwai abin da ake ce ma kiwon lafiya na primary, akwai na secondary, sannan akwai na tertiary. To wannan kashi uku, na primary su ne ke kula da ƙananan asibitocinmu na karkara da ɗakunan shan magunguna. Sannan gwargwado an samu ci gaba, an samu musu kayan aiki. Yanzu haka maganar nake gaya muku, ana gyara asibiti 116 cikin jihar Sokoto. Aƙalla kowace ƙaramar hukuma muna da guda uku zuwa guda shida da ake gyarawa. Ana aiki kuma ana ta yi. Mataki na bancin wannan asibitocin nasu suke kula da rigakafi da ake ba su. Rigakafi ana nan ana yi. Watan da ya gabata zuwa farkon wannan wata mun gudanar da rigakafi na ciwon polio na farko na wannan shekara, inda muka yi ƙudurin a yi ma yaro miliyan 1,326,000 rigakafi. An samu sa'a yi ma yaro miliyan 1,238,000 wannan rigakafi. Kuma wannan nasara da aka samu alaƙa ce da sadaukar da kai na shugabanni da uwayen ƙasa da malamai da shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolinsu da duk waɗanda adda ruwa da tsaki harkar rigakafi, abin da muka ce ma masu tallafa ma na duniya da annan cikin Sokoto. Mun yi taruka gwargwado, mun wayar da kai, an gaya ma jama'a amfanin wannan abu ta hanyar rediyo, ta hanyar talabijin, ta gudanar da taruwa guda daban-daban waɗannan fa'idodin waɗannan abubuwa. To gaskiya shi a ci gaban da muka samu ta wannan hanya. Na kuma da san wannan firamare akwai abin da ake ce ma samar da kuɗin gudanar da wannan asibitoci wanda kaso na tarayya da ke basuwa, abin da aka ce ma Basic Provision Fund. Waɗannan kuɗi kafin mu zo mun gudanar cewa ana ba da su amma babu wani fa'ida da aka gani gare su. To yanzu mun gudanar da taruka, mai girma gwamna ya aminta cewa waɗannan kuɗin za a amfani da su samar da maganuka da kayan aiki a karkara, wanda yake kowace asibitocin da ke samun wannan tallafi an umarce su su rubuto da yadda suke son su kashe waɗannan kuɗin za a ba su. Yanzu maganar da nake gaya muku, an saki waɗannan kuɗin suna nan, amma muna jira su kawo mana yadda suka su kashe su. Wanda yake muna da kwamiti wanda yake ina jagoranci wannan kwamiti da duk wanda adda hannu da ruwa tsaki ya zai zo mu aminta gaba ɗaya, mu amince da za a kashe waɗannan kuɗi. Lokaci ya wuce, ba za mu aminta da cewa a zo ana da an haga dama da dukiyar jama'a.
Haka zalika, ya yi kira ga iyaye da su baiwa ilimin 'ya'ya mata muhimmanci tare da ba su damar yin aiki a lokacin da suka ƙare karatu. Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.